Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai yi duba ne akan muhimmancin ilimi daga duka ɓangare, wato in muka ce daga duka ɓangare, muna nufin daga ɓangaren boko da kuma na addini gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani har kullum, sunana Maryam Umar. Masu kallo da kuma iyayena na gida, ina tunanin kuma ba wai ma ina tunani ba ne, ina fatan dukanmu gaba ɗaya mun san muhimmancin ilimi daga ɓangaren 'ya'ya mata da kuma maza, duka ma ɓangaren zan ce. Kuma babu wani burin kowane uba dai, bari in fara daga iyaye, burin kowane uba bai wuce a ce yau ya kai yaran shi makaranta ba, su ma sun zama wani abu a rayuwa wanda ko bai more su ba, al'umma za su more su kuma za su taimaki al'umma. Daga ɓangaren boko kenan har ma da islamiyya. To a yau shirin namu ya yi tattaki ne a inda akan muhimmancin ilimi.
Kamar yadda aka sani, ilimi shine gishirin zaman duniya. A duk inda aka samu al'ummar da ta kasance mai cike da ilimi, za ka samu wannan al'ummar ta fita daban a cikin mutane, kama da zamantakewarsu, tarbiyyarsu da dai sauransu. Wannan ya sa makarantar Darul Qur'an da ke unguwar Dosa ta yi bikin yaye ɗalibanta maza da mata, wato saukan Alkur'ani mai girma.
Irin gudunmawa da haɗin kan da suke bamu wajen. Abu na gaba, ina miƙa jinjina da godiya ta musamman ga malaman Darul Qur'an gaba ɗayansu, mazansu da matansu, ɓangaren islamiyya da hadda da matan aure, saboda jajircewa da nacewa da gudunmawa da rashin gajiyawa wajen koyar da 'ya'yan al'umma don Allah. Magana muna alfahari da su, suna karantarwa ne don Allah ba don abin da za su samu ba.
Kuma an gudanar da nasihohi akan yadda iyaye za su jajirce wajen ganin sun ilmantar da 'ya'yansu da kuma tarbiyyarsu.
A wannan gaba nake so in ce a halin yanzu a ma'aikatar nake aiki muna nan mun fito da wani tsari, ina cikin masu jagoranci yin wannan tsari din kan yadda za a ga an tarbo tarbiyyar yara daga ƙasa. Mu ɗauka cewa yanzu ana misali yara ana ta kashe-kashe, manya ana ta kashe-kashe. Idan da a ce yaran da muke tasowa da su duk lokacin da ake karatu na islamiyya, lokacin da ake karatu na zamani a makarantun boko suna gidajensu, ina yin tambaya a nan gurin, kuna jin za su samu dama su yi hulɗa da irin wannan ƙazaman yara da ke titi? Ba za su samu ba. Wannan yana jaddada muhimmancin karatu na addini da karatun zamani. A killace yara a makarantu na addini, a killace su a makarantu na koyon ayyuka da zamani. Idan aka ba su wannan dama ɗin, ina tabbatar muku.
Ga kaɗan daga cikin nasihohi da kuma wannan karatu na wannan ɗalibai ya kasance.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Sannan mun ji ta bakin shugaban wannan makaranta, kuma ya bayyana mana farin cikin da yake ciki na yaye wannan ɗalibai.
Sunana Na'ibi Suleiman Musa.
Na'am.
A mukamina a wannan makaranta, ni ne shugaban makarantar Darul Qur'an.
Masha Allah. Kimanin shekara nawa kenan buɗe wannan makaranta?
Wannan makaranta a yanzu Za ta kai shekara kamar 18.
Masha Allah. Wannan shine yaye na nawa?
Wannan shine yaye na shida.
Yaye na shida. To ya za ka kamanta a shekaru 18 yadda ake yaye ɗalibai a da da kuma yanzu?
To, alhamdulillahi, ta ɓangaren tsare-tsarenmu ba mu canza ba. Sannan ta ɓangaren iyayen yara da yara ba ta canza ba. Me yasa na ce ba canza ba? Tsarin da muke yi shi muke tafiya a kansa. Su kuma iyayen yara da yaran suna ba mu haɗin kai. Da haka ba ma samun wani tasgaro a ɓangaren guda biyu.
Ya kake ganin karatun yara a da da yanzu wajen ɗaukan saurin ɗaukan karatu?
Gaskiya da bambanci.
Me bambanci?
Duk da cewa baiwa ce daga Allah. Wani yana da saurin ɗaukan karatu, wani kuma daga nan zuwa shekara 100 ma yadda Allah ya yi shi haka zai kasance, ba zai saurin ɗaukan karatu. Saboda haka wani abu ne.
Alaikum salam.
Suna Salim Ahmad Garba, ɗalibin wannan makaranta mai albarka, wato Darul Qur'an Tahfiz wa Dirasatul Islamiyya.
Na'am. Tartil ne ko hadda ce?
Tartil ne.
To masha Allah, me zaka ce?
Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana shi, kuma ba mu taɓa manta da wannan rana. Rana ce na farin ciki wanda za mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da iyayenmu da malamanmu da suka tarbiyyantar da mu, suka jajirce wajen ba mu wannan ilimi na addini na musulunci.
Sunana Aisha Aminu Sa'id.
Aisha Aminu Sadiq.
Sa'id.
Au Sa'id, to gashi yau Allah ya kaddara kun yi sauka. Hadda ne ko tartil ne?
Tartilan ne.
Alhamdulillah, ya kike ji a yau?
Kai, gaskiya ba zan iya bayyana, ban san me zan faɗa. Saboda yau ina cikin matuƙar farin ciki, kuma ina gode ma Allah da ya raya ni har na kawo wannan rana. Kuma ina gode wa malamaina da iyayena wanda suka haife ni, suka tarbiyyantar da ni a bisa sunna, har suka samu Allah ya ba su rufin asirin da suka kawo ni wannan makaranta mai girma, wato Darul Qur'an. Sannan malamaina da suka jajirce wurin bani ilimi, suka nuna min abin da yake daidai, kuma suka nuna min abin da yake ba daidai. Ina matuƙar gode ma Allah. Allah, ina roƙon ka haɗa mu da su a Aljannatul Firdaus. Allah ya biya su, dan ni bani da abin da zan biya su da shi, sai dai in roƙi Allah ya raya musu iyalansu, Allah ya rufa musu asiri, Allah ya haɗa mu da su a Aljannatul Firdaus.
Sunana Fatima Bello Muhammad.
Fatima Bello. Ke ma hadda ce ko tartil ne?
A'a, tartil ne.
To alhamdulillah, ya kike ji a yau?
Gaskiya bani da kalmar da zan yi amfani da shi gurin fassara irin farin ciki da murnar da nake ji. Sai dai in ce na gode ma Allah da ya nuna min ranar nan. Allah ya sa abin da aka koyar da mu ya amfane mu duniya da lahira.
Ɓangaren iyaye fa? Me za ki ce musu?
Ina matuƙar godiya ma iyayena da suka yi amfani da dukiyarsu, ƙarfinsu da lokacinsu suka bani gudunmawa har na kai wannan matsayin. Allah ya saka musu duniya da lahira. Allah
Wanda nake matuƙar farin ciki, wanda ba zan iya mantawa da shi ba. Na gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna min rana. Godiya sun tabbata ga Ubangiji wanda ya halicce mu. Kuma ina salati kuma ga Annabi wanda shi ma ya sa muka je Islamiyya don mu koya abubuwa masu yawa. To dai dukkan ba abin da zan iya faɗa na farin ciki sai dai godiya. Ina ƙara gode ma Allah.
Da wannan muke kira ga iyayen yara su jajirce wajen baiwa 'ya'yansu tarbiyya da kuma ilimi mai amfani. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Rukayya Mas'ud daga Salinga TV.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ina fata dai kun ga wa'innan bayin Allah da suka yi ƙoƙari, kuma malamansu ma suka jajirce wurin ganin cewa sun sauke Alƙur'ani mai girma da dai sauransu. Kuma gaskiya ni zan iya, ba ma zan iya cewa ba, sun burge ni sosai. Don burin kowane mutum a duniyan nan bai wuce ya ga ya sauke Alƙur'ani mai girma ba. Amma ba saukan ba ne mafi muhimmanci. Mafi muhimmanci shine ka san me ka karanta. Da haka ina kira ga iyaye da su jajirce, su daure, su dinga tura 'ya'yansu makaranta. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar, ni Maryam Umar da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, Facebook. Kuna commenting, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.